بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد. وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi, masoya Ahlul Bait alaihi salam, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci a wannan saduwa a wannan masallaci na Dawanau, kuma irin wannan rana ta 2 ga watan Fabrairu na shekarar miladiya ta 2021, wanda kuma zai kai mu wajen 18 ga watan Jumada Thaniya, 19 nema ga watan Jumada Thaniya na shekara ta 1442, shine hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan masallaci na Dawanau mai albarka, masallacin Rasulul Azam, a kuma gabanku a wannan fusaku masu albarka. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da dukkan alkhairai, Allah Ubangiji ya yaye mana dukkan fitintunu, Allah Ubangiji ya kore mana duk wani mummuna abu da zamani ke zuwa da shi, Allah Ubangiji ya sada mu da dukkan alkhairin da zamani ke zuwa da shi dan alfarman manzansa. Mun kuma haɗu ne da mu tattauna akan Sayyida Fatima saboda watan ta ne, ranar ta ne. Yau mun shiga daren 20 ga wata, wato gobe insha Allah zai zama shine ainihin 20 ga watan Jumadal Saniya din, yau daren kenan. Ni dai nan bana buƙata yau. To a daidai daren ne za mu yi majalisi din, majalisin ya dace. Muna neman tabarruki nata a wurin Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu rabauta da wula'a da ita, mu rabauta da shafa'ar ta ranar tashin alkiyama, mu rabauta da kusanci da mahaifinta da mijinta da 'ya'yanta tsarkaka don alfarman manzon Allah. Kuma kada ta bar mu, kada mu batta, kada ta ban mu a duk marhala daga cikin marhaloli waɗanda ake fuskanta a wurare daban-daban don alfarman manzon Allah, tun daga lokacin karɓar rai har zuwa zaman kabari, har zuwa sararin hisabi, har zuwa karewa da aljanna mai albarka. Muna roƙon Allah ya kasance muna tare da ita. Yau ‘yan uwa zan ɗan yi mana sassarfa akan wasu mulahazozi da na yi a shekara ta 2008. Ina duba cikin takarduna ya na gani tare da akwai mawdu'ai da kuma ya kamata a ce mun sake yin magana dangane da Fatima da wani nafas ɗin. Shine ma muke a kowane lokaci da nafas ɗinsa, amma wannan sai ya zamanto yana da alaƙa da koyaushe. Na yi shi a ranar 4 ga watan 7 na shekara ta 2008 a garin Katsina, a lokacin maulidin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wadda na kira ta da Qudwatul Insan, abun koyin ɗan adam. Ina da wani littafi na musamman daga cikin tarin littattafai da nake da su, shi ma na gani na makaranta ne, na Said Muhammad Hussein Fadlullah, Az-Zahra'u Qudwa. To kila idan lokaci zai bari in ɗan ɗauki wasu ayoyi da wasu ɗan maganganu kaɗan a babin farko ko babi na biyu na littafin, muƙaddima ne ma na littafin nake ji. Wani lokaci ba zai bari ba abin da na rubuta, saboda yana da abin da na ɗan yi mulahazozin da na yau suna da yawa, sai mu haƙura da shi. Wato shi ita wannan takarda din ta ƙunshi muƙaddima, sannan ta ƙunshi wasu 'yan matsalib kaɗan dangane da ita Zahara 'yar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Muƙaddimar tana cewa wanda yake da kyau a karanta shi, wato a fahimce shi a lokacin da za a karanta tarihin imamai masu albarka, musamman tarihin Fatima salamullahi alaiha.
Abin da ya sa wannan mukaddima ta zama tana da alaƙa mai ƙarfi a yau, saboda ta bujirar da wata haƙiƙa. Wannan haƙiƙa ɗin zai zama ya shafi dalilan da ya sa kake ganin tare da ƙaunar Fatima da ke cikin zukatan al'ummanmu, da kuma yadda an ba da abin da za a ambata dangane da ita sai alkhairi, amma kuma ba a san wani abu ba dangane da ita da yawa. Idan har kana son ka zama ka san wani abu dangane da Fatima, sai ka zo wurin yan Shi'a. In maganan ka yayi yawa dangane da Fatima alayhi salam, sai a ce kai dan Shi'a ne. Ina taɗin a matsayin faɗin al'umman yan ɗariƙa da kuma namu ɓangaren. Menene yasa haka? Dalilin da yasa, saboda Fatima ta ɗauki wani matsayi a bayan wafatin mahaifinta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ya saɓawa al'ummar da take raye a wannan lokacin, al'ummar da ta yadda ta ɗauki sabon matsayi a ganin mu saɓanin wanda manzan Allah ya shata mata a bayan manzan Allah. So tunda Fatima ta ɗauki wannan matsayin, to sakamakonta shine abin da muke gani a yau. Ku saurari muƙaddima abin da take cewa. Ina cewa wata kawo tarihinmu na musulunci bai zama ya zama bare daga sauran tarihin al'ummu ba, bai zama ya zama ya ɗauki wata siga da ta saba ma tarihin al'ummu ba, saboda mutane ke sana'anta tarihi, ɗabi'un mutane ke sanya tarihinsu. Bari ba ku ɗan ƙaramin takadiri a nan. Ƙaramin takadirin shine yanzu muna raye a wannan halin da muke raye na fakara daga cikin fakarori na zamani zai wuce. Za mu bar wannan duniyar, generation na bayan mu su zo, generation na bayan mu zai wuce, generation na bayan su zo, generation jaili. Ban san yadda ake faɗan shi da Hausa ba, jaili, al'ummar da za ta zo bayan mu ne. Yanzu mun shaida tsawon shekara 20, 30, mun shaida a lokacin da ake ta gwagwarmayan zama shi'awa da aikin yada shi'anci, mun ga wannan rayuwa din. Wala Allah ya rabauta mu da wasu shekara 20 nan gaba, shekara 10 nan gaba, ko fiye da haka. So idan muka rayu za mu ga abubuwa da sassauyawan yanayi da yadda kowane irin abu zai zo da nashi sala. A tsawon shekara 30 mun ga yadda salallaki daban-daban suka zo. Abin da ya rage kuma za mu ga yadda salo zai zo. Na bayan mu za su ga su kuma salon yadda nasu al'amarin zai kasance, kowa da yadda zai gana shi. So irin wayannan al'amuran su suke sajjala tarihi. Kowane al'amari daga cikin lamura da kake gani, to za a rubuta shi akan cewa wannan al'amari din shine wanda wannan al'ummar ta aikata. So yau da gobe al'umma na biyu su zo su masa aikata nasu, al'umma na uku su zo su masa aikata nasu, sai a kalle shi ta ɓangarori biyu manya ko ta ɓangarori uku manya. Al'ummar Najeriya shi'ansu da sunansu, al'ummar musulmin Najeriya shi'ansu da sunansu ga irin abin da suka yi. Al'ummar 'yan shi'an Najeriya ga irin yadda suka rayu da bambance-bambancen su, wannan haka zai kalla. Al'ummar gidan Rasulul Azam ga yadda suka kalli abinsu. Sannan jelin farko na 'yan Rasulul Azam daga kan suwana zuwa suwana suwa suwana ga yadda suka yi nasu. Bayan su kuma da suwana suwana ga yadda suka yi nasu a cikin gida. Wani na iya ɗaukar wannan fakara ɗin. Academic research da muke yanzu abin da ake ce mana kenan. Wani lokacin ka ɗebo abin da yawa, na ɗebo lokacin da nake research ɗin recent darasi na, sai na ɗebo zancen abin da ake kira da yawa, sai na ɗauko abin da ake kira da insurgency da abin da insurgency ke ɗauke da shi, ma'ana rikice-rikice da abin da rikice-rikice ke tafi da shi. Sai na ɗauko shi, malamin ya ƙyale ni. Daga baya na takaito na ce insurgency a North East da special emphasis akan Borno, Yobe da kuma Adamawa. Shi ake kira BY, BYA ko kuma BAY, Borno, Adamawa and Yobe, haka suke rubutawa. Daga baya da bincike yawa har na je Borno, ina son zo in tafi Adamawa, in zo in tafi Yobe, saboda ba zan iya tafiya a mota ba. Na farko ƙwarin jikina, na biyu kuma yanayin hanya. Duka wannan guda biyun ba su taimaka min ba, sun bari na ta ɗaukar shekaru. So daga baya sai na zo na zabge Borno, na zabge Adamawa, ai na zabge kai ina ne, Yobe, na zabge Adamawa. Abu na biyu sai na zo a cikin Adamawan ma, saboda a cikin kai Borno, sai na ƙara zabge dukkan local government. Sai na ce emphasis akan Maiduguri da Bama.
Wanda research ina akan haka na yi shi, saboda mene sun ke da access da information. Shine supervisor na yake ce mun, to ana ɗaukan wata fakara daga cikin fakarori ko na wuri ko na zamani, wuri din ya shafi mutane, sai ka yi research a kansu, za ka ga data da kake da su sun yawaita, bayanai da kake da su sun yawaita. To haka tarihi yake. Wani zai iya zuwa ya ɗauki cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne zai, tsakanin shekara ta kaza zuwa shekara ta kaza. Misali ka ce daga lokacin da Shi'a ta fara bayyana a saha ta Najeriya, misali ka ɗauka daga 1990, ka ɗauka cewa ka ce daga 1994 zuwa 2004. Galibin research na rikice-rikicen Borno yana ɗaukan salo ne a shekara ta 2014, saboda har zuwa shekara ta 2019, saboda shekara ta 2014 shine lokacin da abin ya fi rikicewa. Al'amarin ya fara a shekara ta 2009, to amma ya kurkuce, ya gurɓace, ya lalace a shekara ta 2014. Da haka ga research da aka gabatar masu yawa a shekara ta 2014 ya yawa. So na san ce tarihi haka yake, ba za ka iya sauya wannan tsarin ba, ba ka iya canza abin da ya faru a shekara ta 2014, saboda ya faru, mutane sun yi mu'amaloli a gwamnatoce, a sojoji, a mutanen gari, a ko'ina akwai mu'amaloli daban-daban. Shekara ta 2014 da 15 za ka suna da kusanci. Shekara ta 2016, 17, 18, 19 shi ma yana da nashi. Har zuwa yanzu kuma muna shekara ta 2020, 21 kai yanzu, shi ma yana da nashi. So za ka yi ɗaukan wani, ya danganta daga me kake son ka tattauna. Mai tarihi, mai rubutu, me yake son ya tattauna, sai ya ɗauki wata fakara na zamani wanda wannan abin da yake son ya tattauna ya fi shafansa, sai ya tattauna a kan shi. Yan uwa da suke karatuttukan jami'a ko kuma suke nazari da marubuta wanda suke son su zamanto suna rubutu, ya fi sauƙaƙawa da faɗaɗa, ya baka daman bincike mai zurfi a daidai lokacin, kuma ya fi buɗe maka ƙofofi. To haka tarihi yake, ba za ka iya sauya ba. To shi ma tarihinmu na musulunci ana karanta shi da haka, saboda haka ya yi da kansa. To amma akwai abubuwan da suke shafan tarihi wanda ba da daɗi, idan bai ma mutane daɗi ba, wanda bai musu daɗi ba, akwai yadda suke jujjuya shi. Kun san ɗan adam yana da hanyar da yake mu'amala da abin da bai ji daɗin shi ba. So kowa da irin mu'amalarsa da irin wannan hanya ɗin. To sai muka samu click, wasu al'umma marubuta tarihi masu preserving tarihi sai suka kasance tare da daula da hukuma. Hukuma kuma ta Umayyawa a lokacin ta ake compiling tarihi, ko da abin da aka rubuta a baya ne. To lokacin mulkin Umayyawa har zuwa ƙarshen mulkin su sun sauya tafiyan tarihi. To sai dai wannan zuwa yaushe da Abbasiyawa suka zo sai suka sauya, suka juya shi su ma yanda suke so. Saboda haka suka sa a rewriting tarihi a yanda suke so. Amma 'yan Shi'a sun yi wani abu guda, shine sun yi ƙoƙari su preserving makansu tarihi, su tanadan tarihin, hakikanin tarihi. To amma an riga an aje su a wani lungu na tarihi, an kewaye su da tuhuma. Don haka nan da zaran wani ya faɗi wanda abin ke da abin da ke cikin can wurin, to wannan zancen tuhuman shine zai fara bayyana. To shine nace tarihinmu na musulunci bai zamanto ya zama ya saba wannan hanya din ba. Da haka nan za mu ji yanda son zukata suka yi wasa da wannan tarihi din, ta'assubanci iri daban-daban suka yi wasa da wannan tarihi din, da kuma irin gudunmawar da suka ba da mai girma wurin dawwana tarihin da ke hannun musulmi a halin yanzu. So duk mai son ya karanta wani abu akan tarihin Fatimatu Zahra zai ƙoƙari ne ya koma cikin abin da zan kira da mainstream na tarihin musulmi, abin da yake dawwananne na tarihin musulmi, abin da yake rubutacce na tarihin musulmi. So shi wannan tarihin musulmi me ya kawo shi yanzu? Menene tasirin abin da ya tanaje shi ya adana mana shi har zuwa yanzu? Ba ina taɗin abin da ya shafi an ana shi da isnadin shi daga yanzu har zuwa lokacin da aka rubuta shi. Ina cewa daga a lokacin da aka rubuta shi, wannan da ya inganta an dawwana shi an aje shi, kamar yadda zaka same shi a cikin Tabari, kamar yadda zaka same shi a cikin Ibn al-Asir al-Kamilu, kamar yadda zaka same shi a cikin tarihin Abul Fida, Abdullah wa Nihaya na Ibn al-Kathir, kamar yadda zaka same shi a cikin tarihin Islam na Zahabi, ko ka same shi a cikin Al-Bukhari tarihin Islam shi ma, ko ka same shi a tarihohin hatta farko kamar Isu ibn Hisham a cikin tarihin musulunci, ko ka samu irin su a Bagadadi a cikin tarihinsa, ko kuma ka samu Ibn Asakir. Duk in ka tattara waɗannan manya-manyan littattafan tarihi manya-manya, su ne kamar Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da Musnad na Ahmad bin Hanbali, su ne kamar su a tarihi waɗannan littattafan da na kawo muku.
To idan ka so ka haɗa su, za ka tarar da cewa dukkansu suna magana aka suna kai komo ne aka abu ɗaya, wani lokaci har da repetition da maimaitawa. To wannan abun me ya samar da shi a yanda yake a yau? Abin da ake son wancan din ya faɗa, wannan din ya faɗa, sai dai wannan ya faɗaɗa, wannan ya takaita, ko wannan ya ɗan shigo da wani abu da wancan bai bayyana ba, ko wannan ya raunana wani abu da wancan ya ƙarfafa. Duka abin da ke cikin sa, da wanda aka raunana da wanda aka ƙarfafa, dukkan su menene ya tasiri wurin dawwana su? Idan kana son ka san tarihin Fatima ko tarihin Ahlul Bait, hatta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ka karanta shi da wani nafas ba wannan ba. Ma'ana sai ka sa wannan tambayin kai ƙoƙarin amsa ta, sai ka sa ma tarihi road block, wannan tarihin kaka bari tasiri. Hatta a Shi'a kuma wannan tarihin yayi tasiri a abubuwan da muke nakaltowa. Don haka nan abu na gaba shine yanda masu ba kawai son zukata din na warware shi, abin da na kira da ta'assubanci daban-daban, wannan sun haifar da wadda'un sun fi yawa a tarihi. Ƙassasun, wa ma adra kamar ƙassasun, masu kissoshi, ma abuta kissoshi sun yawa a tarihi, wanda za su kuma an ce dukkan malaman hadisi sun yi ittifaki da malaman asari gaba ɗaya, abin da ya zo a baya sun yi ittifaki babu inda ake cushe-cushe irin wurin tarihi, irin wurin kissosi da tarihi. Sannan bari in ba ku wani ɗan abu wanda zan faɗe shi nan gaba, zan karanta shi da nassinsa daga manya-manyan malaman rijal da malaman jarhi da ta'adili na Ahlus sunna, musamman Imam Suyuti yana da zance akan cewa babu inda, nakaltowa ne daga mutane da yawa, babu inda masu tsoron Allah da ma'abuta ilimi suka fada tadlisi da kage-kagen ƙarya irin duniyar hadisi. Wannan zan yi shi a bahasin Mahadawi a nan gaba a lokacin sharhin bambancin ma'ana, wane ne yake ayyana mana ma'ana. To a nan ma gashi, wato masu kissoshi wa za'una, masu kage-kage sun yi kage-kage, sun dasa abin da suka mallaka na hurafat da kage-kage da tatsuniyoyi a cikin tarihinmu. Mulahaza ta biyu kenan a muqaddima. Mulahaza ta uku, nake cewa su kuma ma'abuta tarihi da manakalta tarihi, wanda zai nakalto daga wancan ya rawaito daga wancan, suka ɗauke su a matsayin haƙiƙa sabitai, tabbatattun haƙiƙoƙi waɗanda ba a da saɓani a kansu. Wannan shi ma na faɗe shi, wanda hatta tarihinmu na Shi'a za ka ga wani lokacin in bacin duk da akwai muhaƙiƙai sun karanta a da, amma in bacin wayanda suka zo suka yalwata a bayani, musamman mai littafin Abdullahi ibn Saba as-Sayyid al-Askari, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi ya sadar da rama cikin kabarinsa, yana cikin wanda muka yi shaƙi nafas tare da shi a cikin littafinsa Abdullahi ibn Saba mujalladi 2. Wala Allah ba za ku rasa shi wurin Malam Naziru, ku je ku caje shi. Abdullahi bin Saba wasu sun ƙoƙari su takaita shi da turanci, amma dai na larabcin ya fi faɗi, har mujalladi 2 ne, although dai a juzu'i 2 ne suka sashi a mujalladi 1 a wani bugun. To za ku samu shi ya fito da tarihin da tanaquzat da ke cikin tarihin, hatta da saɓani a mazajen da ke kissasu tarihin, wanda a ƙarshe aka ƙare, in aka ɗauke shi ta isnadi yana ƙarewa da wani mutum wanda ake kiran shi Saifu bin Umar Taimimi. Sannan ga abin da malaman hadisi suka faɗa dangane da Saifu bin Umar. Za ku gani a tarihin Shi'a na kawo shi tun a 2000, tun a 1999 zuwa, sorry, ba 1999, tun a 1989, 1990 zuwa 1991. Kuma sake buga tarihin Shi'a da aka yi har a 2000 ban canza wannan din ba, ya dai faɗaɗa shi da na yi, wanda ba a buga ba a halin yanzu yake hannuna, na ƙara faɗaɗa shi ma da faɗin da wuce haka. Babun tanaquzat da ke cikin tarihin Abdullahi ibn Saba, sai aka dangana shi a matsayin shine wanda ya ƙirƙiri a shi'anci, wanda ake cewa dan Bayahudiya ne, dan bakar Bayahudiya, mutumin Sana'a. Iyaka tarihin yaushe aka haife shi, ya aka yi shigo lokacin Usmanu, ya aka yi tasirin da ya yi. In kana son ka ɗauki tarihin mazaje ka bi tarihin Abdullahi ibn Saba, sai ka sha wahala, sai ka ga ƙarshe ba da daraja, ba za ka iya samun shi ba, za ka iya samun ina ka haife shi, wannan bai huɗu wane ne, baban shi waye, ya aka yi shigo cikin al'ummar musulmi, aka yi samu wannan tasirin, hatta har yake da wannan tarihin, har ya kutsawa kirkire mazhaba a cikin Musulmi har yau ga maza ba tana ƙarfi, ya aka yaka duk ba za ka yi, saboda ƙarya ne. A ƙarshe wani mutum ne, Allamar Askari, ya tabbatar da cewa bai da samuwa ɗungo, babu wani mutum shi Abdullahi ibn Saba. Wurin ƙoƙarin ma ya disproving maka wannan mutumin, ya tabbatar maka da rashin samuwar sama, ya gano sahabbai 150 da babu su, an kirkire su, ko ne nan gana mai hadisi. Ya rubuta littafi mujalladi 2, ban sani ba kuma Malam Nazira yana da shi a bookshop ɗinsa, a sahabbai 150 kagaggu, 150 sahabiyyul mukhtalaq, sahabbai 150 kagaggu wanda babu su, Allah bai halicce su, kuma hadisan suna nan suna yawo a littattafan musulmi. An wana, an wana, an wana, wana ya ce sami'tu rasulullah, ra'aytu rasulullah, kuntu ma'a rasulullah. Amma ko wannan din, ko na ɗaya ko na biyu, wanda kuma wanda dole sai ka ta hanyar shi ne za a isa zuwa ga saman labarin, shi kuma kagagge ne, babu shi, ungun wasu mutane suka kirkire suka sashi. A nan gurin kawai sai ce muku wane ya bani labari daga wane, daga wane, daga wane, sai kirkiro wani mutum da babu shi a can, sai in kago muku shi, kuma sauraro na kun yi trusting dina, shi kenan sai ku ɗauka gaskiya ne. So sai mun yi mu'amala da tarihi a hankali, saboda masu nakalto tarihi sai suka ɗauke shi, sai kuma suka dinga sa shi a cikin littattafansu. Wani abu mai haɗarin gaske kuma shine sassaucin Shi'a da Sunna duka akan cewa ruwayoyin da suka zo ba na hukunce hukunce ba, ruwayoyin da suka zo akan mustahbat, ruwayoyin da suka zo akan irin wayannan tarihohin, to so an yi afuwa a kansu. Akwai wannan babu. Saboda haka mawdu'an hadisai suka ce za a iya da'ifan hadisai za a iya amfani da hatta wanda ba su da daraja, za a iya amfani da su a kan wanda suka shafi musabbat. Wanda Sheikhul Baha'i, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi, ko Sheikhul Ansari, tsakanin biyun mantuwan nawa ne, yayi kace kace da wannan ra'ayi a ɗaya daga cikin talifa talifan sa usulul fiqh, yake cewa ai musulunci ne ke da hukunce hukunce guda biyar, wanda ya wajabta wajibi shi ya musahabbatar da mustahabi, kuma shi ya karanta makaruhi. Saboda ka bayan da za ka ce yadda za a yi mu'amala da wajibi da haram, a zo kuma wurin mu'amala da mustahabbi da makaruhi kuma ai wai ai idan dai har hadisi da ihi ba zai aiki a wajibi da haram ba, to ba zai aiki a mustahabbi da makaruhi, saboda babu fuska. Amma malamai abin da ya fi shahara tsakanin mata malamanmu na Shi'a shine sauke wahalan bincike da yin da halatta yin amfani da raunanan hadisi wanda ba za a yi amfani da shi ba a wajibai, ba za a yi amfani da shi ba a haramun, amma sun ce za a yi amfani da shi a abin da ya shafi mustahabbat da abin da ya shafi makaruhat, a cikin fada'il, a cikin wane ne wannan, a cikin akhlaqi. Saboda haka nan za ka ga hadisai marasa kyau su. To tarihi ma sun ƙyale, amma fi kyalewa a kansa fiye ma da wa'ancan din. To sai mu kiyaye. So kuma hukuma ta zo ita kuma, wa ma adara kamar hukuma, idan masu hukunci suka ce za su bar Allah, to shikenan za a sha ko wahala, masu gaskiya za su sha wahala. In hukuma suka ce za su yi riko da bata, to shiryayyu za su sha wahala. To shine yake cewa hukumomi suka zo suka karawa addinu balla, in ji karin maganan Irakawa, za da fiddini balla, sai suka kara gobara ciyawa, in ji Bahaushe. Maimakon su yi maganin al'amari ko su rage shi, sai hukumomi suka zo su ma sai suka ƙara ƙirƙiran haka nan. Saboda mene? Idan al'amari, musamman lokacin da al'amarin ya ta'allaka da Ahlul Bait, ba zan takaita, musamman lokacin da al'amarin ya takaita da Ahlul Bait alaihi salam. Don me idan ya takaita da Ahlul Bait al'amarin ke ƙara rikicewa? Asbab na ambaci sababin, saboda su sun ƙi yadda su itirafi, sun ƙi yadda su ikirari da yawa daga wajen da yawa daga hukumomin da suka ƙwace hilafancin manzon Allah bayan manzon Allah. Sun ƙi yadda Ahlul Bait. Ahlul Bait masu sako ne, Ahlul Bait abun koyin mazaje ne da yawa, sannan gidansu ne kuma suna da alaka da manzon Allah. Don haka idan suka yadda suka karɓa, to za su iya misleading mutane da yawa, ko da ba za su iya komai ba, dole su ɗauki matsayi, wannan matsayin wanda za su nuna rashin amincewa. In ya so mabiyansu kuma sai su ɗora su akan yadda za su yi mu'amaloli daban-daban. To saboda haka Ahlul Bait alaihi salam a ɗabi'ance immediately bayan khilafanci sun ki amincewa, a bayan wafatin Annabi sun ki amincewa da waƙi inda musulmi suka samu kansu. Imam Ali alaihi salam ya ki amincewa. Fatimatu Zahra tana gaba. Kaji ɗaya daga cikin abin da yasa ambatan take da wahala. Wani lokacin a bakin ranka in ka ambaci wasu ɓangarori na rayuwar Fatima salamullahi alaiha. Sun kuma kai kuka Ko kuma in ce sun shakkala, sun haɗa abin da za ka iya kira da su da su da masoyansu da 'yan shi'arsu mabiyansu, sun misalta wani tafarki, tafarkin mu'arada, tafarkin hamayya. Wannan ya faru ko shakka babu. Sun kasance ana kallon su kallon hamayya. Kai dan shi'a a yau, nake son in jawo hankalinka zuwa ga cewa idan wasu suna ganin ka ko suna son su nuna ka hamayya, to suna ƙoƙarin su koma da akalar tarihin baya, sai su ce ai tun tafiyar ku tun lokacin Ali bin Abi Talib da Fatima haka kuka kasance. Amma idan suka faɗa haka sun baka shar'iyya a yau, sun halartar da kai, saboda da zaran an ce ma al'umma a Fatima ma haka take, sai na Ali ma haka to a to ashe al'amarin babba ne, ne yar manzon Allah. To sai ana dan ɓoɓɓoyewa, wasu suna ɓoɓɓoyewa, amma gaɓotaransu da kuma waɗanda Allah ke matsa su suna fitowa suna furtawa, za ku ji su suna furtawa hiya and there. Kamar wani da ya bayyana kwanan nan a Kaduna cewa Imamu Ali to lokacin da aka bashi halifanci mai aka yi ba fitintunin cikin gida ba, an faɗa ko ba faɗa ba? Kwanan nan an kuma sa shi a wasu kawai kanku da dogon gemun shi da rawani, alhamdulillah, ya zauna mun bar musulunci yana faɗan to sai na alim ma da ya zama halifa, amma radiyallahu anhu, ana son alallabe ku, ba komai, muna girmama duka, saboda in baya radiyallahu anhu wato zaka koma ka cacce koko wasu a gefe kuma a gefen Imamu Ali, wanda mun ji wanda suka kuma caccaki wasu Imamu Ali din alaihi salam da irin wayannan lafuza, wanda kuma nasu sai zafi, shi nan shi bai zafi ba, su kuma waɗancan nan zai zafi. A cikin al'umman nan a Ahlul Bait ka ambace su ka kare matsayinsu a cikin al'umman nan akan abin da suke da gaskiya a kai, to kai kuma za ka yi faɗa da al'ummar ko manzon Allah ne ya tsaya a gabanta za ta kau da kai daga gare shi. Kun yarda da wannan yanzu? Kuna ganin haka ko ba ku gani? Za a iya sadaukar da mutuncin annabi, martaban annabi, darajar annabi dan a wanke wasu mutane, kuma Ahlul Bait alaihi salam su faɗi. Ba ruwansu da wannan abin da ban mamaki, da ban mamaki. In kana raye a duniya ba abin da ba za ka gani ba. Mawaki yayi gaskiya da yake cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilahu, wato rana zai zo maka, ranaku za su zo maka da abin da ka jahilta. Wa ta'tika bil akhbar ma lam tuwaqqi'u, kuma ranaku za su zo maka da labaran abin da baka yi tsammani ba. Haka mawaki yake cewa. To ni ma ina faɗi a nan wurin, ina cewa tun da Ahlul Bait da shi'ar su sun shakkala mu'arada, sun misalta hamayya da waƙi da ya faru, saboda da haka ne yau mazhaba ta zama mazhaba. To kuma su suna kan gaskiya ne, sun ga abin da ya faru ba gaskiya ba ne. To saboda haka a wayannan mahukuntan sai suka samu dalilin da za su iya yaƙar su, suka samu dalilin da za su iya takura musu da takura ma abin da ya zo na falalarsa a tarihi. Don haka nan nake cewa akan wannan tafarki din Ahlul Bait da su da yan shi'ar su sun ɗauki nau'o'in zalunci, sun fuskanci nau'o'in danniya, sun fuskanci nau'o'in nuna fin ƙarfi na tsawon lokaci, kuma haddi wanda ya kai da cutarwa mai ci gaba. Imam Ali alayhi salam sai dai kasance yana kwanciya a kabarin manzon Allah yana zubar da hawaye yana kuka. Me muke fuskanta a wurin al'umma ka ya Rasulullah bayan ka? Fatimatu Zahra tana kuka tana zubar da hawaye. Jos kwana 75 tsakaninta da annabi, kwana 75 tsakaninta da manzon Allah. Amma Fatimatu Zahra tana cewa an yayyafa min bakin cikin da in aka yayyafa mai yini irin wannan bakin ciki din sirna layaliya, da sai su zama darare. Da yini za a ɗebi bakin ciki na, yini shine lokacin da rana take nan, da za a ɗebi bakin ciki na a zazzaga ma lokacin da rana take fitowa, da automatically bakin ciki na zai rufe rana, ya zamanto wannan yini din ya zama dare. Ta ga bakin ciki na la haula wala quwwata cikin mene, cikin kwana yan tsiraru, kwana 75 bayan manzon Allah, tsakaninta da annabi kwana 75. A lokacin wafatin Fatima an wata an kwanakin da suka wuce, in wasu sun samu zarafi, wala Allah malam ya samu zarafi ya taba nan wannan matsala din, za ku ji abubuwan ban mamaki wanda zuciya lokacin baka da lafiya baka ya karanta shi, in ka karanta shi zaka ji wani lokacin kaman ana sara kanka, in ka tashi sai ka je ka kwanta ko ka sha magani, kaman ana sara kanka, haka zaka ji abin da Fatima ta fuskanta. Don haka nan mafi girman zalunci wanda ya haɗu tare da su, mafi girma ba shi kenan ba, shine ƙoƙarin gurɓata tarihinsu da shawwaha tarihinsu da lalata tarihinsu, salamullahi alaihim, da ɓata surarsu mai sheƙi mai haske ya zamanto an duhunar da shi. Har Imamu Ali an taɓa cewa Wai ya nemi ma ya yi aure yar Abu Lahabi. Manzon Allah ya fusata ya ce mishi ba wallahi da yar manzon Allah da yar makiyin Allah ba za su haɗa a ƙarƙashin mutum ɗaya ba. Kun taɓa jin wannan tarihin ko ba? Har gidan rediyo ana faɗa yau. Menene ne Imam Ali ya buƙaci wata mata bayan shine wanda yake cewa idan na kalli Zahara sai duk wani bakin ciki yayi? Menene ne sa Fatima masumiya ce, auren sa a sama akai, duk abin da namiji zai buƙata a auren mace ta riga ta rufe wannan gurin da ƙari. Ba dan shi masumi ba ne da ko aurenta ba zai iya ba. Zan faɗi wannan kila idan lokaci zai bari. Don haka nan wannan shine mafi girman zalunci da aka yi mata, da aka yi maka yi Ahlul Bait alaihi salam tare da su da mabiyansu. Bayan kuma wannan yana fassara maka ƙoƙarin kashe su ma'anawiyan, ƙoƙarin ajalin su ma'anawiyan, spiritual, bayan an yi ajalin su jasadiyya, an raba su da duniya ba sa nan, to ambatan su ba sai an ga bayan shi. Ihan laka ibn Abi Kabsha, a wata ruwayan ihan ibn Abi Kabsha. Wane ne ke faɗin wannan? Ibn Abi Sufyan. Ga wa yake faɗi? Ga manzon Allah. A yaushe yake faɗi? Bayan a wurin kiran sallah a ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya ce ihan ibn Abi Kabsha. Wane ne Ibn Abi Kabsha? Yana siffanta manzon Allah. Kalma ce waƙiyan in za a ce za a yi sharhin ta ba wasu ba za su ji daɗi ba. Siffanta manzon Allah da Ibn Abi Kabsha. Ibn Abi Kabsha lokacin da Larabawa suke siffantawa a tarihinsu, a kwakwalwansu menene kenan? Muzanci ne. Ila al'ana yusahabi ismika khamsa marrat, har ya zuwa yanzu ana kururuwan faɗan sunanka so biyar a mumbari. La wallahi ba mu yadda ba wallahi, suhukan suhukan wa dafnan dafna, sai mun ga bayan haka, sai mun ga bayan haka, kuma sai mun binne haka, sai mun binne haka. Manzan Allah ya kake ganin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ma akan shi wata aya ta sauka, ma sha Allah, duk ayoyin haramta giya ma akan shi ta sauka. Oh, ya allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, akan wata sauka kamin innamal khamru wal maisir wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu, akan wata sauka, akan Ali ta sauka. Oh, wai shine shagi yana tambele la ilaha illallah. Wai sai aka zo aka ce mishi allazina amanu. Wani ya taba gaya mu wannan ko ibadan ne na manta, ko ɗaya daga cikin tattauna a shekarun tattauna shekaru da yawa baya, yana gaya mun ai Ali bin Abi Talib din ma. Nace kai kai shiru mana. Da an yi magana sai na tsammanin ya samu wani wuri da yake duka na ne, ba na san a gurin. Sai na karkatar da magana. An jima ya karkatar, Ali bin Abi Talib din ma akan shi ayar shan giya ta sauka ba ruwaya. Nace kai da Allah kai shiru. Da yana uku nace mishi a gidan waye koya, a gurin waye koya? Imam Ali tun yana dan shekara 4 ka san cewa wurin manzo Allah ya tashi, ka san cewa ya kasance yana bin manzo Allah kamar inuwansa, ka san wannan tarihin ko baka sani ba? Idan an ga Imam Ali yana shan giya, a gurin waye koyi shan giyan kenan? Sannan ya fuskanci inda nake fuskanta, ya ce to ai sannan sai aka yi wani kwane-kwane, sai aka zulle. Na ce a ɗan nema kai ka gani ko? To saboda haka nan ana son a kashe su, a kashe shakhsiyarsu, bayan an kashe jikinsu, ambatansu ya zama baya da kyau, bayan an kashe jikinsu an cutar da su tare da 'yan shi'ar su duka. To wannan ya yawaita na ƙoƙarin ɓata suna na ilami. Na faɗi wannan in ka karanta, ina ganin a lokacin bayanin Ashura wasu shekaru da suka wuce za ku tuna na kawo muku Banu Umayya da Banu Hashim. To tarihin Banu Umayya da abubuwan da suke wal Allah kila bana ban sani ba ko shi zan dora ko ba shi zan dora ba, amma dai akwai tarihin mai kaman da haka nan. Ƙoƙarin share gudunmawansu, babban gudunmawan da suka gabatar wannan addinin a fagen aƙida ta musulunci, a fagen kare shari'ar musulunci muƙaddasa, ta fuskan mutane da yawa. Na farko jahidai, haka ne, masu jayayya da inkarin falalolinsu farko, waɗanda manzo Allah ya faɗa cewa bona ya tabbata ga masu jayayya da fifikonsu. To an samu masu jayayya da fifikonsu, kuma da yawa daga al'ummar musulmi sun tafi akan hatta waɗanda suke girmama su sun takaita girmama su, amma falalarsu da kai zaka faɗa yau sai ai jayayya da ita. To don haka nan irin waɗancan masu jayayyan sun shigar da abin da suke so cikin ruwayoyi ko kuma ƙoƙarin tamwihi, ko da su ba su shigar da kansu ba, amma ƙoƙarin a yaɗa abin da makiya suka ƙirƙira don lalata sam'in su. Yau muna ji a gidajen rediyo gashi nan mu yau muna tsindim ne a cikin al'ummar da take ƙoƙarin jayayyar wa'annan falalolin da muke faɗa. Haka ne ko ba haka?
Bangare na biyu, mulhidai. Mulhidai kuma waɗanda gaba ɗaya su kuma sukan addini suke yi da imani da addini gaba ɗaya, ba su imani da shi, ba su imani da ranar lahira ba da samuwar Allah. Don haka nan itikadi da tsarkin Ahlul Bait da mutane irin su Fatimatu Zahra salamullahi alaihim zai zama yana barazana ga irin kiransu. Don haka su ma sai suka ci gaba da promoting irin waɗannan. Na uku kuma nau'in gullawa. Gullatu su ma har sai da imamai a zamuna daban-daban suka dinga la'anarsu. Su zo su sufanta Imamu Ali da Allah, su sufanta imami wani da sufofin Allah, su yi ta guluwi akan haƙƙin Ahlul Baiti alaihi salam da nufin mutane su ji wannan su kyamata. Yawa abin da ake ta babatawa da mutane kenan, ko da ba su yi guluwi ga shakhsiyat na Ahlul Bait ba, amma suna guluwi ga wani mataki da Ahlul Bait suka ɗauka, su yi ta ƙona kansu da wuta, su yi ta jima kansu rauni, kai magana kuma a cibi ya zama kai, kai magana ya zama tashin hankali. Yau gullanci a addini, ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum, ya ku ahlal kitab kada ku guluwi a addininku. Yin guluwi a addini abu ne da aka hana shi, haka ne? To saboda haka nan masu manufar nake zance, banda wawaye jahilai, ana ta haɗin masu manufa ɗin wanda da gangan suke son wannan guluwi. Yau mun kai haddin da ko da ɗan ƙaramin takadirin rayuwarmu na yau muka ɗauka, za mu ga yadda wasu mutane suke ƙoƙarin su ga cewa a Rasulul Azam Foundation tana hana wannan guluwi din. Saboda haka su sun fi son abin guluwi. Lokacin Ashura, abin da 'yan uwa za su yi na tattaki, a ɗauki ɓangaren da zai kyamatar idan har akwai shi, in ba a same shi ba a ɗan ƙara ma miya gishiri akan abin da suke yi. To yau Rasulul Azam ta zama haɗari akan abubuwan da ba ta sanyi, hatta waɗanda suke ba su da laifi akan yin su, saboda akwai masu yin su suna ɓata su. Haka ya faru ko babu? Saboda haka Rasulul Azam sai ta kyala wannan, ta kau da kai daga irin wayannan lamura din. Saboda mene? Saboda akwai masu yi suna ɓata. Da zaran kuma kun je za ku yi, za ku buɗe ma masu son irin wannan lamarin ƙofa ne wanda za su fito su shagalta ku, su shagalta mutanenmu da sakafansu da wayewansu takaitacciya ne, information da suke da shi ba mai yawa ba ne. Saboda haka nan muke ƙoƙari sai zaman to ba haka nan ba. Sannan nau'in mutane na huɗu su ne jahilai. Jahilai wanda ba sa aje abu an da yake. Saboda haka nan ko da yaushe suna ƙoƙari su yi mu'amala, mu'amalar da bata dace ba. Irin wannan mu'amala din ita tana cutar da Ahlul Bait alaihi salam. Wani lokaci idan jahili ya ɗauki shi ba bai haskaka da hasken ilimi ba, muna da su tari a nan. Za ka ga wanda ba sa zuwa makaranta, wanda ba ruwansu da irin kama hannun yayan yanzu da ake karanta addu'a, zo ka ji yanda zuciyata take, abin da nake jin daɗin yanda nake jin ƴan yara suna bin mai karatu wurin karanta du'a tawassul, saboda yau da gobe da kuke karanta. Ka dinga kamo hannun ɗanka kana zuwa da shi, ana tawassul tare da shi, ana kuma tare da shi, dai na mishi tasiri a rayuwarsa. Idan ka haramta masa wannan, kai ka cutar da kanka, kuma ka cutar da yaron, kuma zai gana haka nan gaba. Idan har ya ƙyale ka, kai ka rayu har ka wuce, to shi kuma ka salwantar da rayuwarsa da abin da zai haifa. Amma an ka sanya rayuwarsa a turba ta imani, a turba ta ma'anawiyat, a turba na irin wayannan lamura din, kaga ba zai cutar ba, insha Allah ba zai cutar da kansa ba. Ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku mu'mine, ku kare kanku da zuriyarku daga wuta, ku kare kanku. Kaga haka Allah ya ce, bai ce ku kadai ku kare kanku ba, ahlikum, da iyalanku. To jahilai suna aje abubuwa ba a mahallinsu ba, wanda ba ruwansu da zuwa makaranta, ba ruwansu da yan abubuwan nan da ake sani a tarurruka da ɗan wazuzzukan nan da ake faɗa, karatuttukan da ake yaɗawa na su taskiyatin nafsi, na su aƙidar musulunci, na wane ne, ba ruwansu da wannan. To irin waɗannan ba za su samu masaniya da yau ba su samu su sani ba. To don haka nan irin waɗannan kuma sai su zo kuma su ce za su ɗauki al'amarin addini su yi. Ka gaya mun ta ya za a yi? A ƙarshe wane ne zai biya farashi? Shugabannin addini za su cutu. A ƙarshe wane ne zai cutu? Ahlul Bait alaihi salam da tafarkin su. Saboda duk kuskuren za a koma a hanyar Ahlul Bait ne, shine jahilai. Na huɗu kenan. Na biyar na ƙarshe daga mutanen da suka yada lalata sunan Ahlul Bait alaihi salam, su ne masu son zukata. Ba jahilci, ba guluwi, ba mulhidanci, ba jayayya da falalar Ahlul Bait alaihi salam, duka babu wayannan. Amma menene? Ananiya. Wannan ya saba ma abin da nake so, tunda ya saba ma abin da nake so dole in yi kaza, wannan abin kuma zai iya cutar da ta. Laysa kullu ma yatamanna al-mar'u yudriku, ba duk abin da mutum ke so ke samu dan uwa rayuwa. Tajarar riyahu bima la tashhi sufun, In ji mawaƙi. Iska na jan jiragen ruwa zuwa ga ina? Zuwa ga inda ba nan suke son zuwa ba. Arriyahu, iska ba shi ke tafi da jirgin ruwa ba, wani lokaci sai kaɗa jirgin ruwa ya kai shi inda ba nan jirgin ruwa ke son zuwa ba. Ɗan uwana, a rayuwar nan ba za ka samu duka abin da kake so. Abin da Allah subhanahu wataala ya sa a fahimta ka ko kake sha'awar shi ka same shi fa ni'ima, wanda baka same shi ba Allah Ubangiji ya ba mu wani. Kar ka kalli komai a rayuwa ka ce sai ka samu komai, ba zai yiwu ba. Abin da Allah ya bani a nan gefen ya bani, wanda ya haramta min ya haramta, wanda ban samu ban samu. In Allah yana son in abin da zan iya samun shi ne Allah yana son in samu zan samu. In ba ka nan ba in dinga kallon abin da Allah subhanahu wataala ya mun da baiwar da Allah ya mun, baiwar lafiya, baiwar numfashi, mu taso mu taho nan mu zarafi da irin wannan. Dan menene sai na yi kuɗi? Dan menene? Ba dole ba ne. So wani lokaci ananiyar da fuskoki da dama zai iya haifar da kayi abin da zai haifar da muzanci ga tafiyarka, ya muzanci ga tafiyar aqidar Shi'a, da muzanci ga tafarkin Ahlul Bait. Kuma ƙarshe wannan ananiya din yabawa ake shi, yabawa tafarkin Ahlul Bait alaihi wasallam. To in ka ɗauki waɗannan guda biyar din zaka tarar su suke shakala a amfanuwa in ka aje shi a gefen matakin da 'yan siyasa suka ɗauka waɗanda suke da munin a ƙuduri kan Ahlul Bait suka ɗauka. Don haka nan Zahara salamullahi alaiha, a lokacin da za mu kalle ta sai mu kalle ita ma ta fuskanci irin wannan tamwiyya. In kana son ka karanta tarihin ta a yau sai kai aiki sosai. Tun lokacin da na zama Shi'a har zuwa yau tana daga cikin wayanda suka shigalta ƙwaƙwalwa na da yawa. Kuma wani abin mamaki shine na riski wani abu daga cikin rayuwar 'ya'yanta, rayuwar mahaifinta, rayuwar mijinta Amirul Mu'minin. Wani abu na ce na riski wani abu komai kasawansa akan waɗannan, amma ita Fatima Zahra kullum kana nutsawa ne cikinta, kullum kana ƙara gane baka gane ta. Falalanta kullum faɗin shi yana ƙara bayyana maka, ashe falala ke gare ta da faɗi wanda baka sani. Ma'ana kullum kana ƙoƙarin kai iktishafi kan wata falala na Fatima Zahra salamullahi alaiha, sai kaga kana ƙara fahimtar ashe kai falalan yana da faɗin da baka san shi ba. A ƙarshe Allah wa Muhammad. A ƙarshe sai ka kusan isa zuwa ga natija. Ba na son in faɗi wannan natijar na isa zuwa gare ta kila sai ka kusan isa zuwa ga natija ba za ka iya riskan Fatima ba, sai dai ka riski kawai abin da ya samu, ba ka iya riskan Fatima ba. Yar shekara 18 a duniya, Fatima ta Zahra shekarunta 18 a ingantaccen ruwaya, wanda ya fi yawa shine ƙara mata shekara 10, ya ce shekarunta 28. Ruwayar Ahlus sunna sun ce ta an haife ta shekara 5 kafin aiko annabi, ta yi wafati kwana 40 bayan wafatin annabi. To kaga shekara 5 kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in ka hada da shekara 23 da manzon Allah yayi bayan a lokacin aiko shi, da shekara 5 ɗin ta 28, kenan ta yi wafati tana shekara 28. Mu kuma abin da inganta a tafarkin mu shine an haife ta shekara 5 bayan aiko manzon Allah. Lokacin da aka yi hijira tana shekara 8. Lokacin da Imamu Ali alayhi salam ya aure ta tana shekara 10 ko 1 ko 12. Ta yi wafati tare da manzon Allah sallallahu, ta rayu tare da mijinta Ali a gida mutawazi. Ita Allah ya zaba wa manzon Allah gidanta ya zama gidan sako. Manzon Allah yana da gida biyu da irin naka da nawa, gidan bulo da ƙasa da tubali. Za a iya cewa mutanen da ke cikin wannan gidan Ahlul Baiti. Wani baitin amma baitul turabi, baitul tin, haka ne kamar baitin kowa zai hada mata, yaya, duk wanda ya shiga gidan da duk wanda ake riƙe da shi a gidan. Sannan manzo Allah yana da baitin risala. Lokacin da Allah ya ce innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, wancan baitin yake tadi ko wannan? Fi biyutin azina Allahu an turfa. A wani gida ne? A wani gida ne? A wani gidaje ne Allah subhanahu wataala ya ce a daga? Ko wani gida ne gidan bulo da turbaya da wane ne da sauransu? A'a, gida na tsarki, gida na musamman inda kira su da zikirin Allah. So manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zamanto in zai yi tafiya, wannan shine ittifaqin tarihi, in zai yi tafiya ita ce wanda yake gani na ƙarshe. In ya dawo daga tafiya gidan da yake fara zuwa kenan na farko. A gidan Fadima yake sallama, nan gidan sallamansa na ƙarshe. In ya dawo daga tafiya gidan Fadima shine nan.
A lokacin da Allah ya saukar da innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait, su ya lulluɓe da kisa'i, Allah ya saukar da wannan aya da Fatima ce. Sai da wata nawa yana binta, yana cikin hadisi hasani, misalin hadisi hasani da na kawo muku a cikin ruwayoyin yan uwa sunna, shine hadisin da yake cewa manzon Allah yana bin gidan Fatima yana cewa as-salatu as-salatu ya ahlal bait, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tadhhira. Na tsawon shekara 5, na tsawon wata 5 ko wata 7. Ta wurin mata akwai hayaniya, muna jin ihu.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To ita ma an yi ƙoƙarin wannan, a ƙoƙarin ɓata mata suna, a ƙoƙarin mawaha tarihinta, ita ma ta fuskanci wannan. To amma ƙadaran Allah ya riga ya hukunta cewa hasken Ahlul Bait alaihi salam tare da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha zai ratsa dukkan duhu, duk kuma yanda wannan duhu din yayi yawa, diyan da ya wanzu, diyan da ya daɗe, so sai haske ya ratsa shi kuma ya haskaka abin da ke cikin sa. Don haka nan babu makawa akan haƙƙinsu, sai ya tabbata hannunsu, kuma haskensu sai tartsatsinsa ya je ko'ina, sai kuma ya ratsa samaniyan ko'ina a duniya. Duk yanda a masu ƙoƙarin dishe haske suka yi ƙoƙarinsu, Allah ba zai yarda da wannan ba. Don haka nan duk muhawaloli na wayancan ne, a duk wani ƙoƙari da duk wasu matakai na ƙoƙarin ɓata suna, na ƙoƙarin muzantawa akan ya samar da hijabi, akan ya kawo shamaki da hasken Ahlul Bait alaihi salam, wannan ba zai hana alfijirin su bayyana ba, ba zai hana hasken su ya fito ba. Wannan shine abin da lisanin halinsu yake bayyanawa a harshen al'aƙila Zainabul Kubra, aqilatu Bani Hashim Zainabul Kubra, a lokacin da take magana da Yazidu. Me take cewa? Take ce mishi fakid kaidak was asa'ayak wa nasib juhdak fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahayana wala tudrika amadana. Yake cewa wala tablugu gayatana. Kai duk abin da za ka yi, kai kaidin da za ka aikata. Ta ce mai Yazidu, ka saurare ni Yazidu. Ta ce kai kaidinka, kai sa'ayinka, kai ƙoƙarin da za ka yi ƙoƙarin, fa wallahi, ta ce na rantse da Allah, la tamhu zikrana, ba za ka iya shafa ambatan mu ba, wala tumitu wahayana, ba za ka iya kashe wahayin mu ba, wala tudriki amadana, kuma ba za ka isa ina ba. Ya aka ya faɗi. Sallu ala Muhammadin wa alihi. Yake cewa fala tudrika amadana, kuma ba za ka riski inda muka kai ba, wato wurin da muka isa da inda muka isa ba za ka je nan ba. Fadimatu Zahra, wa yake da suna Aqila Zainab take a hada hankali, ana hada hankali. Aqila Zainab take faɗa ma Yazidu wala tabligu gayatina, kuma ba za ka isa zuwa ga inda muka isa ba. Wannan shine ambatan Ahal Bait alaihi salam, shine ambatan musulunci, shine ambatan Alqur'ani, shine umarninsu, kuma ko kuma ce al'amarinsu shine al'amarin Alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari zai bayyana al'amarin Ahlul Baiti walau karahal mushrikun. Haka ne, ko da mushrikai sun ki. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wata'ala, wannan ita shine hukuncin Allah ta'ala. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka iya taba samun sauyi ba a sunnar Allah. Wannan ita ce yar muqaddima yar kaɗan, ko da yake za ta iya zama lacca mai cin gashin kanta, wadda na gabatar a wannan shekara ta 2008 a garin Katsina. Sannan Fadimatu Zahra sai na ɗauke ta a matsayin ƙuduwa yanzu, tun da har ba a iya goge hasken Fadima ba salamullahi alaiha. So ta ci gaba da zama abun koyi ko ba ta ci gaba da zama abun koyi ba? Ta ci gaba da zama abun koyi. Fadima salamullahi alaiha na kira ta da shamsun min shumusu Ahlul Bait alaihi. Tauraruwa ce, bari mu fassara shi da tauraruwa, ba sai na fassara da rana ba. Bahaushe ya fi fassara haka da tauraruwa. Tauraruwa ce daga taurarin mene? Daga taurarin Ahlul Bait alaihi salam. Zaka same ta a jimillan ayoyin Alqur'ani.
Ayatu tadhhir sai ka ji ambatanta. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera, sai ka ji ambatanta. Sai ka same ta ayatul mubahala, amma na hajjaka fi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Wace ce nisa'ana? Fatimatu Zahra kadai manzon Allah ya fita da ita a mubahala, ita take masala nisa'ana a wannan aya. Allah Allahumma salli. Ita take masala nisa'ana, wanda Fakhruddin Razi yake nakalto ɗaya daga cikin masu magana, kuma yana ayyada maganarsa ne tunda bai soke maganar ba, yake cewa fitan manzon Allah da Fatima yana nuna tafi dukkan mata, tare da a lokacin a rayuwar mai shekara ta 6 bayan hijira, shekara 4 manzon Allah ya bar duniya. Saboda haka nan sako ya bayyana, manzon Allah yana da mabiya, hatta muhajirun da ansar duk suna nan, suna da mata, akwai ƴaƴansu mata, amma manzon Allah bai fita da mata ko ɗaya ba a cikin gidansa, balle a cikin gidansa bansa, sai fita da Fatimatu Zahra ita kadai. Wannan shine ittifaqin tarihi, sababin nuzul da dukkan musulmi suka fitar a littattafansu. Ajib na ƴan uwa musulmi suke ne. Wai me yasa wannan rufewan idanuwa din ne? Ka faɗi abu da bakinka, ma'anan shi kuma bai ɗaukan ma'ana fiye da biyu. Suna ta hayaniya cewa wai Malam Abdul Jabbar, Allah Ubangiji ya kare shi, wai ai musu maganin shi, a hana shi fassara. A kun yadda wannan takaddun suna nan, kun yadda abin da yake nakaltowa daidai ne ko a cikin ruwaya din? Fassara kuke da matsala da ita? To ya fassaran da yake nakaltowa kuma daga fassarorinku? Baya kawo Ibn Hajar, baya kawo shi, baya kawo Arnaut wanda yake fassara akan mene, akan Musnad, baya kawo shi, baya kawo Nawawi wanda ya fassara sai Muslim, baya nakalto su, baya ƙoƙarin ko da yaushe abin da suka faɗa ya ƙoƙarin ya aje shi a mizani, ya auna shi da wata ruwayar ko da wata aya ta Alkur'ani. Ba shine ilimi ba wannan? In wannan ba shine ilimi ba, wai wane ne ke son ya riƙe mana fassaran addini ya zama to addinin ma fahimtar mu dole mu yi nashi? To mu ba a magabata ba, wa su waye magabatan ne wai a yau? Wai su Ibn Taymiyya ba, su Albani ba? Albani magabaci ne? Albani fa koyan nan aka yi shi fa a me fa gyaran agogo ne fa. Na mai rubuta silsilatul ahadithu sahiha, silsilatul ahadithu da'ifa, wane ne wane ne? Ko na iya rubuta wannan daga cikin malamai idan ya ilimi la iskal, muna kaddara shi, muna kaddara Sheikhul Albani da wannan aikin da yayi, amma ba duk abin da ke ciki ne sahihi ba, duk ra'ayin shi ne sahihi ba. Ko an ji ba kila shi ba cikin magabatan, so yayi magabatan ku kawo, ku kawo. A ina Allah ya ce ya kulla mahaifin mata daga haihuwan wanda zai zo ya fahimci sabanin abin da Imam Maliki ya fahimta ko wanda Abu Hanifa? A ina Allah ya ce an rufe ƙofar fahimta? Su waɗannan din menene ya halatta musu su fassara addini din su magabatan? Menene ya halatta musu su fassara addini ya haramta ma wani su? Menene shi? Menene ya halatta musu su yi saɓani a tsakaninsu? Wannan ya fassara haka, wancan ya fassara haka, wannan ya inganta, wannan ya raunana. Sannan kuma wanda ya zo daga bayansa ya haramta musu. Wani nassin addinin ne ya taƙaice fassara da magabata? A ina yake? Aikin magabata su nakalto mana. A nakalin ma muka sami akwai wata ƴar gargada a ciki. Idan wani ce to wannan fa yana da gargada a nakalinsa, idan ya takaita da wannan ne, to sai mu samu gargada wurin fahimtar wannan nakalin, nakalinsa, ciratowansa, in bai shafi sauran abin da ya nakali ba. In ko duk abin da ya nakalinsa yana samun, ana samun matsala ne, to shi sai a jamar layi. Ilimin diraya ba aikin shi kenan ba? Da mu da su ba mun dace haka ba? Sabanin mu da su a ilimin diraya, babban saɓani na ɗaya shine cewa sahabbai kulluhum udul, dan haka a jarhi da ta'dili ba shafan su. Mu ko muka ce a'a, jarhi da ta'dili na shafan kowa, dan Qur'ani cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, bai taƙaice shi da tabi'ai ba. Allah ya ce manzon Allah ya fa, kuma ga yana cikin suratul Hujurat. Saboda haka shi ana iya samun fusak, fasiqun, ko menene ka ɗauka, yanda masu fassara suke cewa, wasu masu fassara Ahlus sunna suke cewa fasiqun yani namam, mai annamimanci, idan masu annamimanci suka zo maka. Saboda haka nan a kenan ba kowane mutum ba ne, za mu bincika addinin mutum, za mu bincika halayensa, sannan haddansa, za mu bincika iyaka haddansa wurin nakali, za mu fuskanci iyaka fahimtansa, tsoron Allahnsa, takawansa, duk wannan za su yi tasiri wurin karɓa wannan, ko sahabi ne ko ba sahabi ba.
A wurin yan Shi'a haka. Saboda haka nan ba ina taɗi ne akan isnadi ba, akan fassara. Ala kulli hal, wannan zai zo a lokacin bayaninsa a wani guri ba a nan ba, cewa ba wanda yake da haƙƙin ya tilasta fassarar shi akan wani. Wanda na ji yana faɗin cewa wai ya bar addinin ya koma kowane addini zai sauko, amma in dai addinin Musulunci zai fassarar nan, fassarar mu da malaman mu suka ko malaman ku suwa ya za ka hana mutum ya fassara addini yadda ya fahimta? Idan malamin ka ya fassara, a ɗauki fassarar sha'auna idan wani yana ya mallaki sanadarorin fahimtar wannan fassara din. Akwai wani course da na yi lokacin da nake digiri a digirin farko a nan Jami'ar Bayero na English literature. Akwai wani course da ake kiran shi literary analysis. A level 1 suna kiran shi text appreciation ga wanda suke karatu. Daga baya level 2, level 3 za mu koma literary analysis har zuwa level 4. A wannan literary analysis da theories daban-daban. So za ka samu makarantu ne wanda suke fassara abin da aka rubuta na literature. Shi ko literature, duk abin da aka rubuta shi literature ne. So argument ɗinsu daga cikin wayannan makarantu ɗin shine cewa idan ka furta to ya fita daga mallakanka. Kafin ka furta magana ita take mallakanka. Idan ka furta magana ta fita daga mallakanka. A yau kuna mana hukunci da maganganunmu ko ba ku mana? Ba dole ya zama muna nufin abin da muka faɗa magana ba, amma za ka yi mun hukunci kai yadda ka gane. Abin da ba a so, abin da suke kira da subjectivity. Ana buƙatan ka zama objective, kana buƙatan ka zama a wajen text, kada ka zama a cikin text. Kana buƙatan ka kalli text ba tare da abubuwan da za su yi maka tasiri akan ɗaukan matsayin dama ko hagu ba. Wannan maganar wanda yake ba ma'asumi ba kenan, wanda zai iya kuskure, kana ƙoƙarin ka ga ko akwai kuskuren ko babu. Amma duk mutumin da wanda kan baya kuskure, wannan argument ɗinmu na masu addini ne, wanda baya kuskure to sai dai yanzu a ƙoƙarin fahimtar maganarsa. So idan wani ya zo ya ce wane ya faɗi magana, ga yadda na fahimci magana din, kai kuma za ka iya fahimtar ta da wata fuskar daban. Da haka muna da su Jacques Derrida, muna da su Edward Said, muna da akwai ma wani thesis da wani malami ya rubuta, sananne ne sosai, ɗan ƙaramin rubutu ne ya yi, amma ya zama heading ɗin rubutunsa, ya zama topic na darasi a wannan darasin wurin karanta nassi. Shine ke cewa "The death of the author, the author is dead." Menene wannan concept din? Ni na rubuta wannan a ranar da mai littafin da ya rubuta littafi ya miƙa shi ake karanta, yanzu ba mallakin shi ba ne ko sai yanda muka yi da shi. Chinua Achebe shi ya rubuta Things Fall Apart. Littafi ne, novel ne, African novel ne, yana da ɗaya daga cikin the best novel da aka rubuta, Inyamuri ne. An fassara shi zuwa harsuna 20 da wani abu na duniya. Sakamakon wannan littafi ya karɓi kyaututtuka masu yawa a duniya, ya ma yi rejectin wasu. Shekaru 5 da suka wuce Najeriya, lokacin Obasanjo sun ce za su, ya wuce 5, lokacin Obasanjo sun ce za su ba shi kyauta, saboda girman kyauta da yake karɓa, ce ba zai karɓa ba. Shi ne ma yanzu yake ganin standard ɗin wanda za su ba shi kyauta ɗin ya yadda ya karɓa saboda kar sunan shi ya ɓaci. Shi na Achebe ya rubutu har ya wuce irin su Wole Soyinka, ya wuce su a ilimin boko, ya rasu kwanan nan. To shi yake faɗa, ina da wani littafi nashi, a analysis kawai na wannan littafin, wannan littafi ne bai wuce shafi 100 da wani abu ba. Analysis na littafin, an rubuta analysis na littafin ya fi 40 da wani abu. Analysis, akwai wanda za su kalli tarkibin harshe, akwai wanda za su kalli yadda yake suranta ƙauyen, akwai wanda za su je ƙwaƙwalwan Okonkwo, shine ainihin character ɗin farko, Okonkwo, wannan inyamurin da ya a wannan inyamurin da yake karɓan Turawa. Akwai wato kowa na ɗaukan ya shiga ƙwaƙwalwa. Akwai lokacin da ya ce ya ga wani analysis yana karantawa, ya ce ya yi nisa yana karanta analysis ɗin na character na wani littafi, ya ce sai a ƙarshen karanta littafin ya gano a shi littafin shi ne. Ana karanta manufofin marubuci, sai a ƙarshe gane manufar shi yake karanta shi, ba abin da kwata kwata babu wannan tunanin a cikin kwakwalwar shi lokacin da yake rubuta abin. Za ka yi faɗan magana, lokacin da kake faɗan ta kwakwalwanka na wani guri, wanda zai fahimce ka kwakwalwanka na wani guri. Haka ne ko ba haka ba? Da haka ne mu a addini, a musamman a Shi'a, muke da cewa mutum, Imam Ali yana cewa mutum asirin magana ne matuƙar A mutum yana da control akan maganarsa, shine a asirin maganarsa matuƙar bai furta ba, amma idan ya furta maganarsa ta zama asirinsa. Asiri shine wanda ka kame ka riƙe, kana da control akan sa. So kai kana da control akan maganarka kafin ka furta, amma da ka furta to yanzu kuma ka shiga kurkukun maganar sai yanda aka yi da kai, yanda kowa ya fahimta ya ga zai mu'amala da kai daidai gwargwadon fahimtansa. So saboda haka wane ne wannan mutumin duniyan nan haka Allah subhanahu wataala ya saki kwakwale. Mu ma addinin musulunci aka zo aka bar kwakwale. Imam Malik ya zo ya saba ma Malam Bashir, yana da wani abu da yake faɗa a baya very strong. Ni ma ina da wannan fahimtar tun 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 tun, wala Allah mun ji shi a Ghana ne. A malam yana faɗin cewa to baban Imam Malik wani addini ya kasance da wace maza ba yake? Mahaifin Imam Malik musulmi ne ko ba musulmi ba? Kila kai ka ce Abu Hanifa dan Hanafiya ne, to baban Abu a Hanafi kuma ne yake faɗa mana shi kuma. Idan na ce ina son yi addinin da baban Hanafi yake yi, wane ne ya ce dole sai ka bi mazhabobin nan? A ina ka ce sai ka bi ɗaya daga cikinsu? Sauƙaƙa hanya ne kawai. Saboda haka in ka isa za ka iya gane su, za ka iya kwatanci tsakaninsu. A to me yasa Imam Shafi'i ya ɗalibin almajirin Imam Maliki ne amma ya saba masa ya mazhaba ta shi? Ba ma da Shafi'iyya? Shi kan shi Maliki din ba almajirin, ba ɗaya daga cikin malamansa a Hanafi ba ne? Ya saba masa, ko almajirin almajirin Hanafi, ko kuma ɗaya daga cikin malamansa Hanafi, ko ya dai karatu gurinsa mubasharatan ko gairu mubasharatan. Dukkan su ba su yi karatu Imam Sadiq ba, sun saba ma fiqhin Imam Sadiq ko ba su saba masa ba? Wane ne ya ba su yancin su saba ma Imam Sadiq? Ni kuma ya haramta min in koma in ɗauki Imam Sadiq. Wannan argument din na jin na daɗe ina gaya muku ƴan uwa, ga wanda muka daɗe tare da su za su iya tuna. Wane ne ke ba da wannan mallaki? A wanda ya ce mazhaba za a iya mazhaba huɗu, to ya ce kuma ba za a yi biyar ba? Ya isa ya Allah ji kamala a wancan yana da wasu ra'ayoyi har da irin su yan zahiriya da sauransu. Idan yana gaya maka nasu da fatawoyinsu da irin yanda suka saba ma yanda sauran wa'annan mazhabobin guda huɗu suka saba, yana da karance karance da yawa. So saboda haka nan kai wane ne da aka zo ka ce wai hadisi ai Buhari ya gama ba ya rubuta ba, to ko sai ya ci kaniyan shi, dan sai an yi kace kace da ma'anan abin da ya rubuta. Yanda magabata suka yi na baya za su zo da kwakwalansu, kowa da irin abin da ke tarkibin tunaninsa. Hanyar bincike a da da hanyar bincike a yanzu ɗaya ne? Hanyar bincike lokacin sai Ibn Hajar da hanyar bincike a yau ɗaya ne? Buhari ya rubuta, Muslim ya rubuta, sai ya ci kaniyansa. Sale Zaria ya rubutu, sai ya ci kaniyansa. Kakan Sale Zaria ya rubutu, sai ya ci kaniyansa. Nothing personal about it. Ba dai an riga rubutu ba, to an ka san ka sake ai sai ka faɗa abin da ka ga dama. Akwai wani dan uwa daga cikin yan Jafariya da daɗewa shekaru aru aru ya karanta littafi na, ya zo ya same ni yake ce mun bugun farko na tarihi shi da ƙidojinta, ya ce mun gaskiya littafi ya yi kyau kaza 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 ya ba, sai ke cewa amma akwai wata magana da kake faɗa gaskiya ba zan iya faɗanta ba. Kuma a yau na goge maganar tun lokacin, na canza ta, kuma a yau ina jin nauyin wannan magana din da nake ma faɗanta, amma ƙwaƙwalwa na ni lokacin ba ma'ananta na yanzu da na fahimta ba. Na ce imamai sun ɗanɗana kuɗarsu a hannun mahukunta, wato kenan laifinsu ne, na laifinsu ne kenan, mana sun yi wani laifi ne aka yi musu abin nan. To tare da kai ka za ka fahimci kuskuren magana ne saboda tarkibin yadda aka zo da shi, amma a bugu na biyu ma sai da aka canza, balle na uku ko na huɗu. A bugu na biyu ma sai da aka canza wannan kalma din. Kaga shi kuma ya kwakwalo shi ta je ta ɗauko wannan abu. So ko da na rubuta na ci kaniya na ko ban ci ba? A gashi da na ci kaniya na, kuma wannan ci kaniyan nawa kan gaskiya ne. Saboda haka nan kamar yadda zan ci kaniya na kan gaskiya, wani ma zai ci kaniya shi kan gaskiya, bi ma fihimul Bukhari, ko da Bukhari ne, ko Allah ce ai mu bu Bukhari, ko mu bu malaminka, ko mu bu salaf ɗinka, magabatanka. Idan mutum ya cancanci yayi bahasi, yayi nazari, zai iya yin nazari. Kuma Malam Jabbar yana bincike da kyau, da haka ya cancanci yayi nazari. Don haka ma'anoni da yake fitowa da shi fahimtar sa ne, don haka ya cancanci ya ci gaba da fitowa da ma'anonin maganarsa. Ba wanda yake da haƙƙin ya hana Malam Abdul Jabbar, ba gwamnatin Najeriya ba, ba gwamnatin duniya ba, ko mala'ikan Allah ba zai hana Abdul Jabbar faɗan ma'anar abin da ya fahimta ba. Ko mala'ikan Allah ba zai hana shi ba. Allah subhanahu wataala shi ya halicce shi, ba shi wannan yancin, bai ba mala'ika haƙƙin ya hana shi bayyana ra'ayinsa ba. Kai da kake jiran ai ruwan wuta a sama, ka bari ai ruwan wutan a sama mu gani.
Mu ma muna da nama ai, mu ma yan shi'a muna da namu fahimtocin, ko ba mu da shi? Allah ya kare, bari samu wurin tsaya. To ta zo a cikin ayoyi masu albarka, ayatul tadhir, ta zo a cikin ayatul tadhir, ayatul mubahala, ta zo a cikin ayatul mawadda, ta zo a cikin ayatul abin nan, a cikin ayar al-it'am, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, zuwa ƙarshe. Wato ba babin bahasosin ayoyin Fatima ba ne, a wani zama daga cikin zaman baki za a samu inda za a yi wannan din insha Allah. Ina faɗin ta a kuduwa ne. Da haka nan a cikin duk wani hadisi da manzon Allah ya ambata game da Fatima salamullahi alaiha, kamar hadisin sakalai, hadisin wulaya da waninsu, ƙara da abin da manzon Allah ƙara da abin da suka keɓance ta ita kadai na ayoyin Alkur'ani mai girma, na hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ayoyi kamar suratul Kausar, wanda na yi magana akan wannan sura din a Fatas, a ina ne muka je, a Katagum, da hadisai kamar hadisin Fatima bid'atun minni, wanda duk kun sani yana na cikin Bukhari, yana na auren mu. Akwai hadisai da yawa. Duk wayannan in ka haɗo su, inda take cikin gungu inda aka faɗa, inda aka faɗe ta ita kadai, zaka same ta a Fatima tsahira ce mutahhara, ba kawai mutahharatun ba ne, mutahhira, ba kawai wadda aka tsarkake bace, mai tsarkakewa ce salamullahi alaiha. Zaka same ta Fatima radiyatun mardiya, zaka samu Fatima wajibatu ta'a, wajibi ne a mata da'a. Haka Fatima take a gunmu, wajibi ne a mata da'a. Nassosin addini in dai zaka bi su, in dai zaka karanta su yanda manzon Allah ya faɗe su ba tare da tasirin waɗancan abubuwan ba wanda na faɗa a muqaddima ba, to Fatima salamullahi alaiha wajibar da'a ce. Don haka nan Fatima ƙuduwa ce, abun koyi ce mai kyau. Fatima musul a'ala ce, Fatima mai musulta, babban abun misaltawa ce wadda take musulta saƙon kakanta, wanda mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take misalta dukkan sakonnin annabawa a dukkan zamun muna, kuma ba a zamani ɗaya ba salamullahi alaiha. Musamman ga ya mace, a Fatima bata gushe ba tana tilasta kanta a tunani, tana tilasta kanta a saha ta ɗan adam, saha ta ɗan adam wanda bata san mene ba, bata san bambanci tsakanin mace da namiji ba. A fagen koyi, ko mai kyau ko mara kyau, babu mace babu namiji. Don da ya aikata aikin kirki, ko mace ko namiji ne, sunan shi aikin kirki. Don da ya aikata aikin banza, ko mace ko namiji ne, sunan shi aikin banza. Ai koyi da wannan abun kirkin, ko daga mace ko daga namiji ne, abu ne mai kyau, abun kwadaitarwa ne. A guji wancan al'amari mara kyau, ko daga mace ko daga namiji ne, wani al'amari ne na tilas. Da haka nan dole ne a yi Fadima, a yi mu'amala da ita da irin wannan mu'amala ɗin kamar yadda addini ya karantar. Wafi mu a buƙatu ya zuwa ga Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Don haka nan muna buƙatar mu yi ba su rayuwa, mu fahimci rayuwa daga Fadima, mu koyi rayuwa daga Fadima salamullahi alaiha, daga fifikon Fatima salamullahi alaiha a fagagen imani, a fagagen aƙida, a fagagen dukkan ɓangarorin rayuwa. Ya wajaba mai koyi da ɗaya daga cikin wanda za mu koyi da ita, ita ce Fadima, jigo ce. Wani abu mamaki ba kwa kallon sa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda ma Fatima ta zama ita ce. Ina na kan faɗi tsaiko, amma yanzu na fara zama careful akan tsaiko, saboda wasu ma'anar tsaiko a gurin su takaitaccen abu. In ka ce tsaiko, takaitaccen abu ne a tunanin wasu. Ni kuma a lokacin da nake cewa tsaiko a rubuce rubuce na akwai wannan a cikin maganganu na da yawa nakan ce tsaiko, amma ba na nufin takaicewa ne, ina nufin wani abu ne daban, ina nufin iyakoki, wato wani abu da bai da iyakan shi kadai ne. To Fatima salamullahi alaiha zaka same ta diyar manzan Allah. Wannan yana nufin wani abu ko baya nufi? Matar Ali bin Abi Talib, uwar Hassan da Husaini.
صلوا على محمد وآل محمد.
Wa ali Muhammad. Dan haka aka koya mana addu'a da tawassuli. Lokacin da muke son tawassuli da Fatima, Allah ya karɓa addu'ar mu. Allahumma bi haqqi Fatima. Sai mu cewa wa abiha hawa wa abi Fatima wa ba'aliha hawa Fatima, ba'al Fatima, wa baniha hawa Fatima, wa bani Fatima. A ƙarshe wa sunan wa kaɗai muka ambata a wannan tawassul?
Sannan duk wayannan haskakakin mun amince su ko ba mu amince su ba, tare da dangana su zuwa gare ta, faɗan danganan da babu mai inkari ga haka. Bi haqqi Fatima wa abiha wa baliha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha. Bayan haka nan kuma tana sirri. Da haka nan sai da Fatima ta bar mana abubuwa da yawa, kuma dama ta cancanci haka, ta cancanci ta bar mana. Yana zuwa? Ana ji? Ana ji? Yawwa. Ta cancanci ta bar mana abubuwan koyi, ta bar mana abubuwan koyi na aikace, ta bar mana abubuwan koyi na wa'azuzzuka wanda ya wajaba mu koya daga gare ta. Zahra salamullahi alaiha mutum ce mai saƙo, mai ɗauke da saƙo, wadda ba ta motsi sai akan hanyar gaskiya. Don abin da Fadima ta yi akan hanyar gaskiya ne. Don haka nan ɓanna baya takura wa Fadima, bata ba ta takura ma Fadima, bata baya hana Fadima ta yi abin da za ta yi. Ya allazina amanu alaikum anfusakum, ya ku mutane ku zuci kanku, ya ku mu'mine ku kiyaye kanku. La yadurrukum man dalla idza hadaytum. Idan kuka shirya, kada wanda ya bace cutar da ku, kar ku ringa bari batan batattu yana cutar da ku. An gane wannan? Lokacin da kai imani ka samu haske, ka ga haskenka, ka ci gaba da haskenka. Kada ka bari masu ya fita a wannan tashar gidan rediyo, a wancan wane yayi magana, wane ya ce kaza, wane su yi ta faɗan abin da za su faɗa. Mawaƙi na yana cewa ba, hum yaqulun, ma za yaqulun, da'ahum yaqulun. Babu abu mai daɗi da nake jin daɗin shi a wannan babun kaman wannan. Hum yaqulun, ma za yaqulun, da'ahum yaqulun. Suna cewa, me suke cewa? Ba su ta cewa. Kai dai ba kai imani da abin da kake yi ba. La yadurrukum man dalla idza tadaytum. So da kai ka tsaya kana sauraron malam wani ya ce, kaman yaɗa labarai kaza an ce Fatima ta yi kaza, hayi da gaske ba. Na neman ilimi ba laifi, neman sani ba laifi, neman sanin hanyar da zaka ƙarfafa imaninka ba shi nake tadi ba. Ba ina tadin harkar makaranta ba, amma ina tadin wani ya ce kaza, ɗauke hankalinka akan Fatima ta Zahra, wani ya faɗi kaza a tasha kaza, wani ya ce kaza. Yanzu tashoshin mu sun yawa, masu magana da suna addini suna da yawa. Kar ka bari su ruɗa ka, musamman ƴaƴan uwanmu mata wanda ko da yaushe kuna gida kuna tare da rediyo, kar ku bari a riƙa rikita ku nan da can. Alhamdulillah, imanin ku tare da Fadima da kyakkyawan abun koyi yana nan. Wannan shine sirri a nazancen manzon Allah da aka ruwaito akan faɗin sa dangane da ita, da yake cewa Fadima to bid'atun minni, wanda nake kallon da nan zan aje aiki na, zan aje zance na, saboda wani kuma wurin zan karanta sai in ɗora daga nan. Wato ma'ana, Fadimatu bid'atun minni, na yi tambaya a wani gari, garin da muka tafi las kwanan nan, wannan zancen na cewa Fadima tsoka ce daga gare ni. Masha Allah, masha Allah. Mai sunan Fatima insha Allah. Fadima tsoka ce daga gare ni. Don abin da ya daidaita ya daddani, don abin da ya bata mata rai ya bata mu. Tsoka ce. Na tambaya a Katagum inda muka tafi kwanan nan, nake cewa shin kana ganin cewa wani abu da zai bata wa manzon Allah, wani abu da zai bata wa Allah zai daɗaɗa wa annabi? Ga wani abu wanda yan annabi na jin daɗinsa amma kuma Allah ba ya san shi. Ko kana ganin cewa akwai wani abu wanda kuma Allah yana jin daɗin shi amma annabi ba ya san shi? Sulhiyar da ke tsakanin Allah da annabi wani irin sulhiyya ce? Na daidaici ne ko a na sabawa ne? Ta iya Allah na son wani abu da ni da kai ya zamanto yana mana nauyi, ya zamanto wani abin da ƙyar muke yi, ya zamanto ta abudiyya ya tilasta mu kawai. Amma shi manzon Allah da Allah ya dora masa komai ba a hannunsa. Haka ne? Wanda ma bai kai annabi ba Allah ya dora masa abu balle annabi. Lokacin da Allah subhanahu wataala zai halaka Annabi Musa, Namarud ya ce ma Annabi Musa a hannun Annabi Musa, da zai halaka ba Namarud ba, da zai Karuna, afwan, da zai halaka Karuna a hannun Annabi Musa, halaka a hannun wa yake? Hannun Allah. Allah ya ce Annabi Musa na baka, na baka kai, ka faɗi yadda kake so ya halaka. Ai ina ma amruhu izara da shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun a hannun wa yake? Hannun Allah. Amruhu bainal kaf wan nun. So da haka Yanzu kun fai kunun na baka, kai ka ce kawai faru ya faru. Ha, ko hadisi muna gana sai ta bata ya koya mana cikin magana ya kawo shi, ba ma a karatu ba ne, ba shine topic ba, amma dai ya kawo shi ya wuce, amma har yanzu ban manta shi ba. Abdi ati'ini takun masali, ya bawa na ka bi ni ka misalta ni, ba ka zama iri na ba, ba ka zama irin Allah ba, ka bi ni ka misalta ni, da ka zama masali, mumassil na Allah subhanahu. Ati'ini takun masali fa aqulu li shay'in kun fayakun fa taqulu lahu kun fayakun. Ta yadda zan cewa abu zama ya zama, kai ma za ka yi ce mishi zama ya zama, in ka samu sulhiya tsakaninka da Allah mawdu'i. Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa, ya ce ma Annabi Musa yanzu kun fayakun taka ce, faɗi irin sigar da kake so. Ya ce ƙasa haɗe min shi, zuƙe min shi, ƙasa ta zuƙe sha zuwa wala Allah ruwaya ta ce gwiwan sawu ko kuma dai a gwiwa bayan sawu. Sai ce ƙasa zuƙe min shi, sai ta ƙara zuƙe shi zuwa kwankwasansa. Sai ce ƙasa zuƙe min shi, sai ta zuƙe zuwa wuyansa. Sai ce ƙasa zuƙe min shi, sai ɓul ta haɗe shi, kuma ta shafe ba alamunsa, ba wani rami da zaka neme shi. Allah ya ba shi kumfai ku. To Annabi Musa tazararsa da Annabi Muhammadu ba karama bace. Tazarar Annabi Musa da Annabi Muhammadu ba karama bace. Annabi Muhammad ya yi wa Annabi Musa tazara mai yawa a mukami. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun hiya shi da Allah, sun hiya ne na daidaici ko na sabawa. Matansa suna cewa idan lokacin sallah yayi, kafin sallah muna magana da shi, magana da mu, mu fira da shi, fira da mu, mu masa dariya, ya mana dariya. Da lokacin sallah yayi gaba ɗaya sai ya zama mana bako, lokacin Allah ya shiga. Wa ana awwalul muslimin. So amma si manzon Allah ne yake faɗa, Fadimatu bid'atun minni yurdini ma yurdiha. Duk abin da ya yarda da ita ne ya yarda da ni, abin da ya bata mata ya bata mu. Me ma'anar wannan hadisin? Wannan hadisin yana nuna isma ko baya nuna? Yana nuna ma'asumi ya ce cewa abin da ya ta'allaka da zuciyar Fatima wanda yake ta nuna yaddanta a kansa, ya yadda da manzon Allah. Ina kawo muku zancen mafassara, wani mutum ya ce malaman mu ba su gana haka ba, to na ce na dama na gaya ma za su cika ne yanzu in ba su gana haka ba. Su fitar mana mu fassara a gefen nasu fassaran, kuma mu bar masu hankali su gwada. In kana da wata fassaran ba wannan baka fito da ita. Fadimatu bid'atun minni, wannan ba nuna isma, cewa duk abin da Fatima ta yi murna da shi ya dada dama annabi, duk abin da Fatima ta yi fushi da shi ya fusata annabi. A ƙarshe duk abin da aminna kuma shi manzon Allah duk abin da ya yarda da shi Allah ya yarda da shi, duk abin da ya fushi da shi Allah ya fushi da shi. A ƙarshe duk abin da Fatima ta yarda da shi Allah ya yarda da shi. Duk abin da ta yi fushi da shi Allah ya yi fushi da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ah, to bayan wafatin manzon Allah Fatima ta ɗauki matsayi ko bata ɗauka ba? A Bukhari ma akwai ko babu? Duk salafancinka kuwa da cewa malaman ku sun fassara ba za su fassara shi ƙasa da haka ba. Mai Bukhari ya ce har tabar duniya ba ta magana da Abubakar da Umar, haka ne ko ba haka ba? Ah, so da mai ma'anansa? Me ma'anansa? Wannan abin da za a zai faru a lahira Allah kada ya sani. In an je lahira a Fatima ba ta na Abubakar ba na Umar ba na sun rayu bayan Fatima, me suka taka, wace rawa suka taka, me suka aikata, sun kankara wancan abu, duk wannan wani abu ne daban, babu shi daban. Amma dai akan haka mai Bukhari ya ce har Fatima ta bar duniya ba ta magana da Abubakar. Amma Allahu akbar, aka samu al'ummar musulmi wai yana ganin Fatima ita ce ta kuskure, wai kuma wani abun ba wahabe ba, wani daga cikin su sufi ne ya ce wai ɗaya daga cikin tangardodin Fatima da rashin daidaicin Fatima shine wannan. Kenan na gaya muku ko Annabi Muhammad ne ya tsaya a nan wurin to ko sai sun yi fatali da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da Fatima ta fuskanta. Muna roƙo Allah subhanahu wataala, zan haƙura a nan wurin, na ci min awa 1 da minti 19 ya isa haka. Muna roƙo Allah ya bar mu a bayan Fatima, Ya sanya mu mu samu cetonta a ranar tashin alkiyama. Ubangiji Allah dan albarkacin ta ya saukar mana da albarkatu daban-daban a ƙasanmu, dan albarkaci da ƙaunar Fatima wanda ya kawo mu wannan gurin gaba ɗaya. Duk wanda ya zo gurin nan da buƙata, Ubangiji Allah ya biya masa, wanda kuma yake da damuwa, Ubangiji Allah ya yi masa. So kuma matanmu Allah ya ƙara musu kunya, matasa Allah ya ƙara kishin addini, dattawanmu Allah ya ƙara dattako, yaranmu Allah ya tashe su tashin addini. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga abokananmu, daga rafiƙanmu a wannan gari na Dawanau, waɗanda suke karantarwa a makarantarmu da wanda suke tare da mu, su Malam Abdulaziz, su Malam Ibrahim, sunan shi Ibrahim ko? Su Malam Ibrahim, Ubangiji Allah ya musu rahama. Waɗanda muka kasance tare da su tun tuntuni, su Malam Awal Tal'udi, mahaifinsa, su Malam Abdullahi Yaron Malam, su Malam Musa Kura, su Injiniya Hussaini Dari, su Alhaji Ma'azu Gombe, su yar uwanmu Zainabu a Katsina, su Malam Tijjani Gombe, su Malam Adamu a Gombe. Allah Ubangiji ka sadar da rahama a cikin kaburburan wayannan bayan Allah. Allah Ubangiji ka ba su lada a cikin ayyuka alkhairin mu duka, saboda da suna nan da yau muna nan tare. Allah ka ji kan dan Musade, iyayenmu da malamanmu waɗanda suka yi bakin ƙoƙarin su ganin sun sana'anta kwakwalenmu, sun sana'anta tunaninmu. Allah Ubangiji ka sakanka musu da alkhairi, ka ji kansu da rahama dan alfarman manzon ka. Duk wanda yake da mamaci a nan, a mace ko namiji, babba ko yaro, Ubangiji Allah ka yi musu rahama. Akwai surukin malam da muka yi rashin sa kwanan nan, akwai kuma mahaifin Malam Awal, ɗaya daga cikin jigogin wannan masallacin. Allah Ubangiji ya sadar da rahama a kaburburansu. Akwai dattawanmu, mahaifin liman, wanda yake uba ne gare mu gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, da sauran dattawanmu a wannan gari na Dawanau da wajen wannan gari na Dawanau. Ubangiji Allah ka ƙara musu lafiya, ka ƙara tsawaita ransu. Ubangiji Allah ka sa su gama lafiya don alfarman manzonka sallallahu alaihi wa alihi. Makota makaranta da masallaci, Ubangiji Allah ka ba su albarkan makaranta da masallaci. Waɗanda lasifikokin muke shiga gidajensu, muke dan takura musu ko dan yaya ne, Allah ka ba su ladan ƙoƙarinsu da alfarman manzonka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare makarantunmu da cibiyoyinmu da masallatanmu da masu taimakawa makarantunmu da cibiyoyinmu da masallatanmu, su ma ka kare su dan alfarman manzonka, dan alfarman Ahlul Bait alaihi salam, dan alfarman Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ila arwahil mu'minina jami'a wa ila arwahi mautana wa mautakum nuhdi thawab al-Fatihati wa masbuqatan ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi akan mauludin Sayyida Zahra, Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga bakin babban sakataren ƙungiyar Rasulul Azam na ƙasa, Maulana Samahatu Sheikh Saleh Muhammad Sani Zaria, hafizahullah. A wannan rana ta Talata, 2 ga watan 2, shekara ta 2021, daidai da 19 ga watan 6, shekara ta 1442, a wannan masallaci na Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke Dawanau cikin birnin Kano, a ƙarƙashin jagorancin Maulanmu Hujjatul Islami wal Muslimin kuma wakilin shari'a na Ayatullahi Al'uzma As-Sayyid Ali Al-Khamenei dama dhilluhu a Najeriya, Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das hafizahullah. Dan neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambobin mu kamar haka: 08066023624 ko kuma 08058808230. Ga masu bibiyar karatu kamar Telegram da WhatsApp za su iya neman mu akan lambar farko da muka faɗa, wato 08066023624, ko kuma ko akan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukanmu da zarar mu ɗora.
Wahada Islamic Studio ɗan bare ke kawo muku waɗannan darussa masu amfani. Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.